Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, gaskiya ɗaya ce kuma bayan ita sai ɓata, kuma duk inda gaskiya take da sannu za ta bayyana, sannan kuma ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. A karon farko wani ɗan Izala almajirin su Malam Triumph ya gamsu sosai, ya gamsu, ya shaida cewa lallai maganganun da ake yi a kan 'yan ɗariƙa wanda malaman Wahabiya Salafiya suke magana akan cewa 'yan ɗariƙa suna cewa kowa Allah ne da sauransu, kamar yacce su ɗan anti dai suke fitowa suke wasu abubuwa na kauce hanya wanda ake liƙawa 'yan ɗariƙa nan. Wannan almajiri na Izala ya tabbatar da cewa ya gamsu cewa lallai wannan abubuwa da ake liƙa 'yan ɗariƙa ba gaskiya ba ne ba, 'yan ɗariƙa ba sa wannan abun. Duk wa'anda suke irin wa'annan shirman da irin su ɗan anti suke da sauransu, mutum zai zo ya faɗa wasu maganganu wanda ba su dace ba da sunan ɗariƙa. Tabbas wannan ba ɗariƙa ce ta kai koyar ba. Wannan da almajirin Izala ya tabbatar da wannan gamsuwa ne a yayin da Sheikh Abbas Hussaini Sadauki yake gudanar da program inda yake wa Malam Lawan Triumph raddi a game da karatun da yake gabatarwa na Jawahirul Ma'ani, inda wannan kola ɗan Izala ya bugo waya ya yi maganganu suka tattauna da Malam Abbas Hussaini Sadauki, inda Malam Abbas Hussaini Sadauki ya yi masa bayani, kuma kolan nan ya nuna ya gamsu har ya ce wa Sarki Zaki ya gaida masa da malam. Insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da wannan tattaunawa da aka yi tsakanin Sheikh Abbas Hussaini Sadauki da shi wannan almajirin Wahabiya Salafiya Izala a jiyacce ta kasance. A yi sauraro da kallo lafiya.
Malam na ji na?
Yana jin ka ƙwarai.
Ina jin ka.
To, yawwa, cewan da malam yayi kuskure ne mutum ya ce karkata zuwa ga bayan Allah waliyai kaman karkata ne zuwa ga janibin Allah. Shine malam ya ce kuskure ne. Shine kai ma kana son ka tabbatar da cewa a'a a shar'ance.
Isa Lasir.
To ni ina son a tabbatar mun shi a shar'ance. Ta ina ne ba kuskure ba?
Ai ni ba kai zan tabbatarwa ba ne. Ba wai na zo don kai kaɗai ba ne ba. Na zo don mutane ne kuma na faɗi hujjojina.
To ai
Saboda haka kai kuma da ka zo, abin da ya sa ka ji ma ne shiru na ƙi magana kenan. Da ka zo sai ka ce kai a ganinka, inda kai adalci kenan. Ka ce kai a ganinka ba a warware ba. Haka ka faɗa ko da kai waya?
eh, haka ne ce.
Yawwa, sai ka ce kai a iya ganinka gaskiya ba a warware wannan maganar ba. Bari ma ka ce duk ma maganganun da ake warwarewa kai a ganinka ko a gunka kai ba su warware ba.
A'a
Wannan dalilin ne yasa ka ji na maka shiru.
a'a ban ce duk ba.
A'a, na san ka ware na Arabiya da su wannan ka ce ka karɓa. Ai ban ni ma ban da su nake nufi. Mas'aloli da yake isara na abin da ya shafi tauhidi da shauransu, sai ka ce duk kai a ganinka ba a warware su ba.
Haka.
Haka ne ko? To kaga ai baka wahalar da mu ba.
Eh, haka.
Tunda ni ban zo dama don in gamsar da kai ba. Na zo in faɗi abin da yake dalili ne kawai. In faɗi hujja. Saboda haka gamsuwa kuma ta Allah ce. Wani ya yadda cewa wannan hujja ce ko kaza na kuma ba aiki na ba ne. In alayya illal balagh. Saboda haka shine aiki na. Saboda haka ba ni da abin da zan iya maka yanzu in ce maka zan gamsar da kai. Abin da na faɗa shine hujja. Shine hujjar da na bijira. Saboda haka su kowa masu ji, ɗaliban ilimi masu ji. Saboda haka su kuma su ne za su auna su gani abin da na kawo hujja ne na rusa abin da ya faɗa ko kuma ba hujja ba ne. Shikenan kawai. Amma dama ka yadda ko kakka yadda wannan ba aiki na ba ne ai.
Shikenan, bai ba ni ba za ka waye tambaya ta ba kenan.
A'a, ai ba tambaya ba ce ba. Ka riga ka faɗi ra'ayinka, ka ce duk abin da na faɗa ba hujja ba ne. Haka ka faɗa. To ɗalibai suna ji, kaga kai ka tunda ba hujja ba ne ba, yanzu kuma sai in dawo in ce maka hujja ne, mi ta magana. Na riga na faɗi hujja ta, duniya ta ji. Saboda haka in ba hujja ba ne, in kai ne ka yadda ka faɗi ba hujja ba ne, ɗalibai suna ji. In kuma ni abin da na kawo hujja ne, na kawo Qur'ani, na kawo hadisai, kafin mu zo mu ba da misali akan abin. Saboda haka idan ba hujja na kawo ba, mutane suna ji ai. Abin da Lawan ya faɗa da ya zo gurin ya ce ba a taɓa cewar in kayi abu da wani kayi da Allah. Haka ya faɗa. Muka sa bidiyon. Muka zo muka kawo Qur'ani, ya ce a'a, ba haka ba ne, yadda ya faɗa ba haka ba ne. Wani yakan yi abu a ce Allah ne yayi. Wannan ko ba yana nuna shi Allah ba ne. Shi abin da yake nuna can an ce an tsaya a ƙofar bayin Allah, an tsaya a ƙofar Allah ne. Sai yake ganin cewar a ganinsa, a yadda yake fassarawa, in aka faɗa haka an kwatanta bayin Allah da Allah, an sa wa Allah kishiya, wanda shi ma ya san ƙarya yake yi, ba haka suke nufi ba, ya sani. In zai dafa Ƙur'ani, a dafa Ƙur'ani, a rantse, a yi mubahala, Allah tsine wa mai ƙarya in haka suke nufi. Ya san ba zai dafa ba yadda ya fassara. In kuma zai yi, muna gayyatarsa haka mubahala, zan dafa Ƙur'ani yadda ya rantse, yadda ya fassara, ba haka bayin Allah suke nufi ba. Shi kuma ya rantse ya tsine wa kansa, ya ce shi ma yadda ya fassara haka suke nufi.
Ba haka.
Wannan shine magana. Saboda haka, saboda ina zuwa, ina zuwa.
Akwai tabbatar da maganar malam a cikin yau da gobe da muke gani. Akwai shehun da aka ce in ka gan shi kaga Allah, in ka aika ce Allah ke zaune.
Eh.
Eh, to iri-irin shi ne ai.
To ana ɗaukan yanzu magana wani suka ɗauka ka ɗora wa wani.
To ai
A musulunci Qur'ani yana wala taziru waziratun wizra ukhra.
to ai dan haka malam yayi magana.
Yanzu dan Muhammad Yusuf da Shekau sun zama 'yan Boko Haram, sai mu zo mu ce Jafar Adam ɗan Boko Haram ne? Saboda sun yi karatu a gunsa, mun gansu. Albani ya ce wannan yana jawa Muhammad Yusuf yana jawa Jafar baki, yana karatu a gunsa da azahar, in an zo tafsiri, kafin a fita tafsiri yana yin karatu a gurin Jafar. Yanzu sai mu zo mu ce abin da duk Muhammad Yusuf ya sai mu dora wa Jafar. Abinda Shekau yayi, yana jawo nassin Ibn Taymiyyah, yana jawo nassin Ibn Abdul Wahhab, yana jawo nassin Bin Baz ya kashe mutane. Yanzu sai mu zo mu ɗauko Bin Baz da Ibn Abdul Wahhab, Ibn mu ce su suka koya Shekau abin da Shekau yayi na kashe mutane. Sai a ɗauko laifin wani a ɗora wani, dan wani yana binka sai ya taɓar gaza, kai kuma sai a ɗauko a ɗora maka dan yana danganta kansa da kai. Mu dinga yin adalci mana. Sai a ce wai za a ɗauko bidiyon wani wai yana kaza, ko kawai a ɗauko bidiyon wani yana kaza, yana cewa shi na Shehu Tijjani ne, kuma kawai sai a ɗora wa Shehu Tijjani tazararsa da shi shekara 200. Shehu Tijjani bai san shi ba, ba shi ɗin mai yin abin, babansa bai ga Shehu Tijjani ba, baban babansa ma bai ga Shehu Tijjani ba. Mu dinga yin adalci mana.
Amma su ke cewa su almajiran Shehu Tijjani ne.
Su ma haka su Shekau suke cewa almajiran su Jafar ne, har kasa ɗin Jafar yake kunna ya kafa hujja da shi in zai kashe mutane.
To bai ja ayan Qur'ani ba?
Har kasa ɗin
Ka ɗauki ayan Qur'ani.
to su ƴan ƙalaƙato su ma ba ayar Qur'ani suke ja ba, suke ƙaryata hadisai.
Ayan Qur'ani. A tambaya na yi, Shekau ɗin bai ja ayan Qur'ani ba?
Ya kasa ɗin Jafar ya kunna yake kafa hujja da shi yake kashe mutane.
Bai ja ayan Qur'ani. Ya ja ayan Qur'ani ya kafa hujja da ita.
To sai ya zama me?
Ah, to shi yasa na ce maka wannan ba dalili ba ne.
Sai ya kora danganta kansa da Jafar ɗin, bai danganta kansa da shi ba, su ma waɗannan da suke danganta kansu, ɗan anti da kai muƙabala da shi a nan, Sarki Zaki, da kuka yi muƙabala da ɗan anti a nan, bai ja ayar Qur'ani ba?
Na'am. Ya jawo.
Sai yake gwada Qur'ani haka yake. Da ya je fejin can za su yi muƙabala da su Asadu Sunna a can wancan fejin, bai jawo manzon lazi quridullah qardan hasanan ba. Ya ce kowa Allah ne, ga aya ta faɗa.
Ya jawo.
Ya ce ayar Qur'ani ta ce Allah ya ce wa zai ranta wa Allah, in ka ba wa mutum sadaka ka ba wa Allah, don haka Qur'ani yana cewa kowa Allah ne. Shikenan sai a ce tunda dan anti ya ja ayar Qur'ani, Qur'ani haka yake.
To,
Allah mu dinga adalci.
a huta lafiya.
In addini ake so a fahimta, ba za a fahimce shi ta haka.
Amma Isha, mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi.
Eh, a gaida malam na.
Malam wai yana gaishe ka, mun gode, mun gode.
To muna amsawa.
Jama'a.
To alhamdulillah ‘yan uwa, gaskiya dai ɗaya ce kuma bayan ita sai ɓata, yacce ta kasance kenan tsakanin Sheikh Abbas Usaini da Sadauki da Anna ɗan Izala almajirin su Malam Triumph, a yayin da ya bugo waya don ya kare Malam Triumph akan maganganun da Malam yake faɗi da sauran malaman Wahabiya Salafiya suke faɗi akan 'yan ɗariƙa, suna cewa 'yan ɗariƙa suna yin abubuwa na shirka kamar irin abubuwan da ɗan anti yake yi, ake jingina 'yan ɗariƙa, ake cewa haka 'yan ɗariƙa suke da sauransu. An ji yacca wannan ɗan Izala ya gamsu cewa tabbas abin nan da ake faɗi akan 'yan ɗariƙar Tijjaniya ba gaskiya ba ne, sakamakon yacce a ƙarshe kowa ya ji yacce aka yi wannan tattaunawa, ya gamsuwarsa ta shirinsa da gamsuwarsa ya nuna, da kuma yacce ya tafi kuma ya ce a gaishe masa da malam, ya ce wa Sarki Zaki a gaishe masa da malam ba tare da ya tanga ka ba, cikin kwanciyar hankali da lumana ya tafi. Wannan ya nuna cewa tabbas wannan kolai ya gamsu, ya yadda da cewa wa'annan maganganun da ake jingina 'yan ɗariƙa ba gaskiya ba ne. To Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa, tare da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.